Rikicin da ke cikin jam'iyyar NNPP mai mulki a Kano na neman ƙazancewa, inda gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya fara ƙin ɗaga wayar mai gidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan ya ƙi halartar tarukan da jagoran NNPP ɗin na ƙasa ya shirya. Da alama dai wannan taken na Abba tsaya da ƙafarka ya fara tasiri a gurin gwamnan bayan da wasu ke ta motsa yadda zai karɓe iko da jam'iyyar da kuma Kwankwasiya daga hannun Kwankwaso. Wasu majiyoyi sun shaidawa jaridar nan da ta ruwaito labarin, wato jaridar Daily Nigerian, cewa tuni Abba ya fara amsa kira bayan da aka nusar da shi cewa Kwankwaso ne ke juya gwamnatinsa, inda kusan kashi 90 na makaman da Abba ya yi daga ɓangaren Kwankwaso ne. Majiyoyi sun bayyana cewa Abba baya jin daɗin ƙarfa-ƙarfa da Kwankwaso yake yi masa, inda ya fara nuna alamun biyewa masu kira da tsaya da ƙafarka domin ci gabansa da na siyasa da ma jihar Kano baki ɗaya. Tun lokacin da aka ga gwamnan a bikin murnar zagayowar haihuwar Kwankwaso, har yanzu ba su sake haɗuwa ba. Majiyoyi sun bayyana cewa duk tarurrukan da Kwankwaso ya kira a Kano da Abuja, Abba bai halarta ba. Majiyoyin sun ƙara da cewa har Abuja Kwankwaso ya bi gwamnan, amma Abba bai bari sun haɗu ba, kuma har ɗan aike ya tura masa, Abban ya ƙi ganuwa a wajen Kwankwaso. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan majalisar wakilai biyu, Ali Madaki mai wakiltar Dala da Alhassan Rurum mai wakiltar Rano da Kibiya, suka fice daga Kwankwasiya a jiya Lahadi, lamarin da ya ƙara fito da rikicin da ke cikin jam'iyyar. Yanzu haka ana shirin haɗa kai da wasu 'yan jam'iyyar APC da 'yan ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka wajen samo umarnin kotu da zai kori dukkan waɗannan ciyamomi da aka rantsar, sai a sa CBN da ma'aikatar kuɗi ta hana su kuɗin wata-wata, sai dai a baiwa tsagin da mai shari'a Samin Amobeda ya tabbatar ana gobe zaɓe, in ji majiyar. Sai dai har yanzu an gaza jin ta bakin Kwankwaso, amma wani na jikinsa ya nuna rashin jin daɗin halayyar da Abba ke nuna wa Kwankwason. Haka zalika shi ma mai magana da yawon gwamna Abba, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ki cewa uffan a kan batun. Ismail Abba, Jakadiya Reporters.